Dauda Lawal Dare ya ce yana ɗaya daga cikin ƙudurorin da zai fara aiwatarwa idan ya shiga ofis. Menene tanadin da ka yi na tabbatar da cewa yankin ku sun samu zaman lafiya, duk da yake shi ma mai girma gwamna na san za ku yi aiki tuƙuru, saboda wannan yankin za ka ji an ce an ɗauki wani yau, gobe an ɗauki wani, an kai hari kaza? Akwai lokacin da ma a Kizara, a lokacin shi tsohon gwamna wancan, an taɓa kashe mutum ɗaruruwa haka da sauransu. Kuma wanga abin Allah wadda ne a matsayin ku wakilai wayanda dole sai kun yi aiki tuƙuru. Wani irin hoɓɓasa za ka faɗa ma al'ummar jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya, don su san cewa a shirye kake na ka ba da gudunmuwarka game da abin da ya shafi harkar tsaro?
Eh, gaskiya waton akwai lokacin da muka zauna tare da shi zaɓaɓɓen gwamnanmu Dr. Dauda Lawal Dare, muka yi wani zama tare da mu a zaɓaɓɓen 'yan majalisu. A gaskiya a tashin farko na tashi na yi magana da cewa idan Allah ya taimake mu muka samu muka shiga ofis, abin da ya kamata mu fara yi, mu tabbatar da harkan tsaro ta samu a jihar Zamfara aƙalla kashi 90 cikin 100. Saboda duk yadda ake so a ji daɗin rayuwa ko duk yadda ake so a ga mutanen jihar Zamfara sun yalwanta, idan babu tsaro to abun nan ba zai yiwu ba. To Allah ya taimake mu, shi ma kan shi zaɓaɓɓen gwamnan mu a ansar da ya ba da da cewa lalle shi ma baya da wani ƙuduri na ganin cewa illa na ganin cewa a harkan tsaro ta samu a jihar Zamfara. Shi ma kan shi abin yana tada mai hankali, kasancewar a mutane yadda yau ka ji an ce an ɗauke wancan, yau ka ji an ce an je an tada gari can, yau ka ji an ce an anshe ma wancan mashin, ka ji an ce an anshe ma wancan wayoyi da sauransu da makamancin wannan. To kaga alhamdulillahi a faɗuwa ce ta zo daidai da zama ga irin yadda ranan nan muka
Kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Tashar yayi, tashar zamani wadda za ku iya kamo mu a duk inda kuke a faɗin tarayyar Najeriya da duniya baki ɗaya. Kuma a cikin wannan shiri na siyasa na Harshenka Alƙalinka. Karon farko muna tare da Honorable Bello Muhammad Mazawaje, ɗan majalisar jihar Zamfara mai wakiltar Tsafe ta Gabas a jam'iyyar PDP. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri tare da mai ɗaukar mana hoto Usman Usman. Ranka ya daɗe, karon farko a wannan tasha ta yanar gizo, muna maka barka da zuwa, barka da zuwa.
To, barka.
To, kamar yadda muka gabatar a wurin gabatarwar mu a jiya, mun tattauna tare da Honorable a ɗakin taro na Garba na Dama Hall da ke JB Yakubu Secretariat, inda muka tattauna tare da shi, amma muka ga yiwuwar kamata a ce mu ƙara tattaunawa tare da shi, ba don komai ba don al'ummar jihar Zamfara da kuma yankin da yake wakilta su ƙara sanin wane ne, waɗanda ma suka san wane ne su ƙara sanin wane ne, ba don komai ba don matasa da kuma masu tasowa nan gaba su koyi da shi bisa ga irin wannan gagarumar nasara da Allah ya bashi. Ranka ya daɗe, da farko muna son mu san sunanka kafin mu shiga a cikin akalar shirin.
Sunana Bello Muhammad Mazawaje Tsafe, zaɓaɓɓen ɗan majalisa Tsafe ta Gabas.
To, da farko muna son mu san tarihin rayuwarka, tunda wannan shine karo na farko, ga bisani mu ɗora tattaunawa a nan gaba.
Okay. To, asali na dai ni ɗan garin Tsafe ne. An haife ni a garin Tsafe a shekara ta 1977. Asali na ni ɗan masarautar Tsafe ne. Sannan kuma na yi makaranta a garin Sokoto Primary, ita wadda ake ce ma Muhammad Banka na Primary School Sokoto. Daga nan kuma na wuce secondary school Makaranta wadda ake ce ma Sheikh Abubakar Gumi Memorial College a Sokoto. Daga nan kuma inda na samu takardar grade 2 certificate. Sannan kuma bayan nan na yi Kaduna Polytechnic, inda na yi diploma in cooperative studies. Bancin nan kuma na wuce makaranta, ko in ce jami'a ta University of Abuja, inda na karanci inda na yi BSc Political Science. Sannan kuma bancin nan na yi ayyuka wurare daban-daban. Na yi aiki da kamfanin Al-Sudal Technical Company wanda yake Abuja, inda ina a matsayin manaja nasu na admin a tsawon shekara 7 zuwa 8.
To, a ɓangaren iyali fa?
E, ɓangaren iyali, ina da mata ɗaya a yanzu da kuma 'ya'ya huɗu.
To, masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke kallo kuma kuke ji takaitaccen tarihin Honorable Bello Muhammad Mazawaje, zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha Zamfara mai wakiltar Tsafe ta Gabas. Ranka ya daɗe, kasancewa gashi Allah ya baka wannan gagarumar nasara. Kasancewa yanzu kana ɗaya daga cikin zaɓaɓɓen 'yan majalisa. Nan da kwana 28 za ku shiga majalisa ku fara gudanar da ayyukanku a matsayin zaɓaɓɓen ɗan majalisa. Wani ƙudurora gare ka wanda kake so ka gabatar a majalisa, ko kuma wani sauyi ko kuma wani ci gaba wanda a tarihin majalisar dokoki ba a taɓa kawo shi ba kuma a yankin da ka fito, Tsafe ta Gabas?
Gaskiya a ɗaya daga cikin ƙudurin da ni nake da shi idan muka fara aiki a majalisa shine mu tabbatar da an samu tsaro a wannan yankunan namu da kuma jihar Zamfara baki ɗaya, kasancewa halin da ita kanta jihar Zamfara ta shiga na rashin tsaro a cikinta baki ɗaya. Mutane da yawa suna yi mana ƙorafe-ƙorafe, kuma mu kanmu muna ganin halin da mutane suke ciki. Mutane ne suke ƙoƙarin zuwa wajenmu, da sun zo wajenmu ziyara irin haka, za ka ga sun zo sun ce ai ba a daɗe da tare wasu ba akan hanya, an anshe musu mashina, an anshe musu kuɗaɗe, an anshe musu wayoyi. To, tsakani da Allah, wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da ke ci mun tuwo a ƙwarya. To, shi yasa a halin yanzu dai ni dai kaina kam ba ni da wani ƙuduri, ba ni da wani ƙuduri wanda ya wuce mu tabbatar da an samu zaman lafiya a wannan yankin Tsafe ta Gabas ɗin da jihar Zamfara baki ɗaya. Sannan kuma akwai rashin aiki ga matasa da ya yi mana katutu a ɓangaren Tsafe ta Gabas da ita kanta Zamfara baki ɗaya. To, shi ma kanshi gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da lokacin nan ya tunzura ni ma, ganin matasanmu suna cikin wani hali na rashin aikin yi da sana'o'i. Na ce to me zan yi a wannan lokacin? Na ga na ba da tawa gudunmawa domin ganin an rage wannan raɗaɗi na rashin aikin yi ga matasa da sauran al'umma baki ɗaya. Sai na ga ai ita wannan siyasa ce kawai ya kamata in shiga, domin siyasa tana ba da damammaki da yawa ka taimaki al'umma da matasa da sauran kuma jama'a baki ɗaya. Sannan kuma idan muka yi dubo da irin yadda aka yi ma ɓangaren lahiya riƙon sakainar kashi a wannan ɓangare namu na Tsafe ta Gabas da ita kanta jihar Zamfara baki ɗaya, to shi ma kanshi ina da wannan ƙuduri, domin duk abin da za ka yi idan babu lahiya ba zai yiwu ba. To, ya zama dole gare mu, ina da wannan ƙudurin sosai domin mu ba da tallafi sosai, mu yi yadda ya kamata a yi domin ganin harkar lafiya ta samu karɓuwa sosai. Sannan kuma idan muka koma Ga ɓangaren ilimi shi kan shi, shi ma kan shi ganin cewa yara ba su zuwa makaranta sosai. To shi yasa na ce yana ɗaya daga cikin abin da zan ba da gudunmawa sosai domin mu tallafa ma yara waɗanda ba su zuwa makaranta sosai su samu su tafi makaranta, domin rashin zuwa makarantar nan shi yake ƙara ba da gudunmawa ga matasa suna shiga wani hali wanda bai dace a ce sun shige su ba. To shi yasa dole mu ne mu ɗauki mataki sosai ga ita kanta harkar ɓangaren ilimi ɗin nan, mu tallafa ma waɗanda ba su zuwa makaranta, mu yi ƙoƙarin ba da tallafi ga makarantu, sannan mu yi ƙoƙarin ba da tallafi ga malaman makaranta, mu yi ƙoƙarin ba da tallafi ga matasa masu tasowa domin su samu su je makaranta, su rage zaman cikin unguwa ko wani abu ya ɗauke musu hankali wanda zai sa su je suna shaye-shaye ko wani abu haka ko makamancin wannan.
To kasancewar matsalar tsaro tana ɗaya daga cikin abin da ta addabi jihar Zamfara, especially a yankin da ka fito. A mai girma gwamna, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ya ce yana ɗaya daga cikin ƙudurorin da zai fara aiwatarwa idan ya shiga ofis. Menene tanadin da ka yi na tabbatar da cewa yankin ku sun samu zaman lafiya? Duk da yake shi ma mai girma gwamna, na san za ku yi aiki tukuru, saboda wannan yankin za ka ji an ce an ɗauki wani yau, gobe an ɗauki wani, an kai hari kaza. Akwai lokacin da ma a Kizara, a lokacin shi tsohon gwamna wancan, an taɓa kashe mutum ɗaruruwa haka da sauransu. Kuma wanga abin Allah wadai ne a matsayin ku wakilai wayanda dole sai kun yi aiki tukuru. Wani irin hoɓɓasa za ka faɗa ma al'ummar jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya, don su san cewa a shirye kake na ka ba da gudunmuwarka game da abin da ya shafi harkar tsaro?
Eh, gaskiya waton akwai lokacin da muka zauna tare da shi zaɓaɓɓen gwamnanmu Dr. Dauda Lawal Dare, muka yi wani zama tare da mu a zaɓaɓɓun 'yan majalisu. A gaskiya a tashin farko na tashi na yi magana da cewa idan Allah ya taimake mu muka samu muka shiga ofis, abin da ya kamata mu fara yi, mu tabbatar da harkan tsaro ta samu a jihar Zamfara aƙalla kashi 90 cikin 100. Saboda duk yadda ake so a ji daɗin rayuwa ko duk yadda ake so a ga mutanen jihar Zamfara sun yalwanta, idan babu tsaro to abun nan ba zai yiwu ba. To Allah ya taimake mu, shi ma kan shi zaɓaɓɓen gwamnan mu a ansar da ya bada da cewa lalle shi ma baya da wani ƙuduri na ganin cewa illa na ganin cewa a harkan tsaro ta samu a jihar Zamfara. Shi ma kan shi abin yana tada mai hankali, kasancewar a mutane yadda yau ka ji an ce an ɗauke wancan, yau ka ji an ce an je an tada gari can, yau ka ji an ce an anshe ma wancan mashin, ka ji an ce an anshe ma wancan wayoyi da sauransu da makamancin wannan. To kaga alhamdulillahi a faɗuwa ce ta zo daidai da zama ga irin yadda ranan nan muka yi wannan zaman, muka kai ƙarshen cewa babu abin da za mu fara yi idan muka shiga ofis illa mu ga cewa jihar Zamfara ta samu tsaro, domin tsaron nan shi zai sa a aiwatar da wasu abubuwa waɗanda mutanen jihar Zamfara za su samu sauƙi.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo kuma muka faɗa muku, muna tattaunawa tare da Honorable Bello Muhammad Mazawaje, kuma zaɓaɓɓen ɗan majalisar jihar Zamfara mai wakiltar Tsafe ta Gabas. Ranka ya daɗe, abu na kusa da ƙarshe, kasancewa kana ɗaya daga cikin wanda ya samu wannan gagarumar nasara, za mu iya cewa mai ci yanzu speaker, deputy speaker, ina ganin kai ne ka kada shi. A lokacin da aka ayyana ka ne a matsayin
Lokacin da aka faɗi cewa ni ne na lashe wannan zaɓen, na yi sujada, na yi godiya ga Ubangiji, sannan kuma na tashi na yi addu'a, na roƙi Allah, Allah Ubangiji ya ƙara ba mu nasara ga ita wannan nasarar da muka samu ta cin wannan zaɓe. Allah Ubangiji ya riƙo da hannayenmu. Tabbas lalle na yi farin ciki sosai, domin duk wanda ya shiga irin Wannan ruɗani da aka shiga na harkan zaɓe, a ce yau gashi ka samu nasara, an aiwatar da kai a matsayin wanda ya samu nasara, to sai dai ka yi hamdala ga Ubangiji. Ina ji ba abin da ya wuce haka nan. To na yi hamdala sosai kuma na yi addu'a ga Ubangiji Allah, Ubangiji ya yi mana riko ga da hannayenmu domin ganin an aiwatar da wannan mulki da za mu yi, an yi ma mutane adalci baki ɗaya.
To, waiwaye adon tafiya, ga irin wannan tattaunawa, ko da ma muna tambayar irin me ka fi so a harkar abinci, me ya ɓata ma rai, me ka tuna da sauransu. A gefen abinci, Honorable, wani abinci ya fi burge ka ko ka fi sha'awa?
Gaskiya a gefen abinci ina matuƙar son tuwon shinkafa miyan kuka.
To me idan ka tuna, menene ya fi ɓata ma rai a rayuwarka idan ka tuna da shi?
Gaskiya abin da ya fi ɓata mun rai shine mutum ya yi mun ƙarya, ya faɗa mun abin da ba shi ba.
To me ya faranta ma rai a rayuwarka?
To abin da ya fi faranta mun rai gaskiya, ina so in ga mutum yana riƙo da gaskiya da riƙon amana kuma.
To da ƙarshe, me fatarka ga al'ummar Tsafe ta Gabas da kuma al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
A gaskiya ina yi ma al'ummar Tsafe ta Gabas fatan alheri da kuma mutanen jihar Zamfara. Sannan kuma muna godiya sosai da irin gudunmawar da suka ba da na ba da ƙuri'unsu a gare mu, suka zaɓe mu har muka kai ga wannan matsayi. To ina yi musu fatan alheri, kuma insha Allahu yadda suka ba mu wannan amana suka zaɓe mu, to insha Allahu za su yi farin cikin zaɓen mu da suka yi.
To masu kallon mu da sauraron mu, karo na farko tattaunawa tare da Honorable Bello Muhammad Mazawaje, kuma zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha mai wakiltar Tsafe ta Gabas a jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu, duk da yake mun kira ka a ɗan ƙanƙanin lokaci, amma ka tarbe mu ba don komai ba don irin saƙon da kake so ka isar. Don haka idan nan gaba ma wata buƙata ta taso bayan an rantsar da ku ne, insha Allah za mu ƙwanƙwasa ƙofa, mun san za ku buɗe mana kuma za mu ci gaba tattaunawa. Na san ba don komai ba don al'ummar jihar Zamfara. To masu kallon mu da sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da shi a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka, kuma suna.